الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation a yau. Muna ranar 14 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 26 ga watan 4, 2021. Muna cikin suratul Tur. Za mu tashi kan aya ta 44 ko? Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allahu jallat qudratuhu yana mana bayani a wannan sura irin yadda mushrikai suke tafiya akan rashin imani, kuma bayan an nuna musu ayoyi, maimakon su yi imani sai wato ci gaba suke a cikin batansu. Yace wa in yarau kisfan minas sama'i saqita, idan da mushrikan nan za su ga wato wani yanki daga sama na fadowa na azaba gare su, maimakon su ga cewa eh, azaba ce, jarrabawa ce daga Allah, su koma gare shi, ya ƙulu sai su ce sahabun markum, ai wannan girgije ne a haɗe, wani na kan wani, haka zai sauko, ma'ana ruwa ne zai sauko mana. Maimakon su ji tsoron azabar Allah sai ya zama suna cikin natsuwa kuma suna har alfahari, sun yi abin da suka yi kuma ba yadda Allah ya yi da su. Irin wannan yadda su mushrikai na Qurayshawa suka yi, haka mutanen Annabi Hudu alaihi salam suka yi. Walamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim, yayin da azabar Allah ta bijiro tana fuskantar kwarin su, shikenan sai suka ce hadha 'aridun mumtiruna, wannan girgije ne, hadari ne ya fito zai mana ruwa. Kaga yadda suka faɗa su ma haka suka ce. Sai Allah ce bal huwa masta'jaltum bih, a'a, ba ruwa ba ne, abin nan da kuke gaggawa a kawo shi na azaba shine ya zo. Rihun, wato wani iska ne, fiha azabun alim, akwai azaba mai radadi a ciki. Wannan iskar kuma mai ƙarfi ne, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana dirmiyar, tana halakar da dukkan abin da Allah ya so ta halakar da izinin ubangijinta Allah. Gashi na iska ta aikin ta akan su, fa asbahu la yura illa masakinuhum, ba abin da ake gani illa masakansu, ma'ana gidajensu. Gidajensu kawai ga su na gidajen ma ba lafiya suke ba, a ruguje suke, amma ana ganin alamunta. To wannan mushrikai ma haka, yayin da suke neman wato azaba ta zo, ko kuma suna cewa in gaskiya ne azabar ta zo, to Allah ya nuna musu azabar. Yayin da suka gani suka ce sahabun marqum, wato su ma suka ce ai girgije ne sashi na sashi. Allah ya ce fadharhum, ƙyale su, hatta yulaqu yawmahum alladhi yus'aqun, har su gamu da ranan da za a wato karɓi rayukansu. Yawm alladhi yus'aqun ay yamutuna wa yahlikun, za su mutu su halaka. Wasu suka ce yawm alladhi fihi yus'aqun, wato ranar da za a tada su ga kiyama domin a saka musu daga aikinsu. To wannan rana da za ta same su babu farin ciki, abin nan da suke nema ya tabbata a gaban idansu kuma ba yadda suka iya. Allah ya ce wannan rana idan hakan ya faru, yawma la yughni anhum kaiduhum shay'a, A wannan ranar babu wani kaidin su da zai amfane su. Allah yana natsar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri idan ranar ta zo, makirci da ake yi, kaidin da ake yi, mitin da ake yi, ku je ku yi kaza a wuri kaza, in kun wato abadda kama don kar a gane maku ne kuka yi. Wannan duk an yi a da, an yi a yanzu, ana yi gobe ma za a yi, amma duk abin da ake yi ran da aka tsaya gaban Allah kamar ba a yi ba. La yughni anhum kaiduhum shay'a. A yau ne a duniya a saurarawar Allah mutum zai yi makircin da zai yi in Allah ya ga dama. Wannan ma in Allah ya so sai ya jarrabe ka da wata cuta, ya saukar maka da wani bala'i, wani a jikinka, wani a cikin kwakwalwanka, wani a cikin wani masoyi daga cikin iyalanka, sai ka ga hankalinka ya tashi. Duk abin da ake a duniya ba ka da lokaci. Hajiya ce ba lafiya, ai sai mun je Indiya tare, ko kini na za a cire a sa mata mani na yadda. Wai Allah ya sa maka sonta kuma ya sa mata cuta, ba yadda ka iya, kana wahala. Ba ka da lokacin maka zauna ka kalli network news, balle ka zauna kana meeting na makirci ga bayin Allah cikin dare. Allah ya ga dama zai maka haka, amma ya saurara maka. Ka shiga jirgi yau kana nan, kana can, kana wannan meeting, kana wannan can, duk kana yi cikin ɗan lokaci ne. A saurara maka yadda wayancan aka saurara musu nasu ya faru ya ƙare, kai mata haka za ta zo ta ƙare. Allah ce yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun, su babu ana taimaka musu. Idan azabar Allah ta zo ba wanda zai kare su. Wa inna lil ladina zalamu azaban, hakan nan akwai ga waɗanda suka zalunci kawunan su wata azaba, waɗannan mushrikai kafirai, akwai azaba gare su duna zalik, gabanin azabar lahira. Tun a nan duniya Allah zai kama su da azabu iri-iri, a bakanta musu rai wajen ci gaban addini, a kashe su a wajen yaƙi, a kama su da sunan ribantattun yaƙi. Wannan duk nau'i ne na azaba. Walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai yawa yawan su ba su sani ba saboda jahiltan su game da abin da yake jiran su. Wasbir li hukmi rabbik, Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kai wannan manzo kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka. Fa innaka bi a'yunina, kai kana kan idonmu, kai muna ganinka, bi mar'an minna wa tahta ri'ayatina, muna ganinka, muna kiyaye ka, muna kare ka, ba abin da zai same ka, ka isar da saƙon. Haka duk mitin da aka yi a daren Nadwa ne, a ina ne, annabi ya isar da manzanci, ya yi shekara 23 a cikin manzanci, ba a cin masa an kashe shi ba, har ya yi rashin lafiya ya kwanta ya koma ga Allah. Amma inda su ne da dabararsu, an hada da Yahudu na Bani Nadir da Bani Quraiza da Bani Qainuqa da mushrikan Makka da Romawa da Farisawa, duk an haɗu. Shi yasa Allah ya kawo mana suratul Ahzab a cikin Alqur'ani. An taru akan musulunci da musulmai, nufin su a wannan lokacin a shafi addinin musulunci a bayan ƙasa, kada a sake samun wanda zai ce la ilaha illallah. Abin da ya samu musulmai ya same su, amma wannan bai ƙarasar da su ba. Musulmai za su ji ciwo, amma ba za su mutu ba. In wani ya mutu, wani ya tashi. In ɗaya ya mutu, 10 za su tashi. In 100 sun mutu, 1000 za su tashi. Wannan sunnar Allah ce cikin bayansa. Sai ran da Allah ya ce ya hakan ya isa, to shikenan. Don lokaci zai zo da za a rusa ɗakin Ka'aba, da za a ɗauki Alƙur'ani a cikin mutane, mutanen ƙwarai za su zama babu. To shikenan, ku da kuke so ku zauna a duniya a lokacin sai ku wato sheke ayanku ko ku yi abin da kuke so. Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, sannan kai tasbihi kana mai gode wa Ubangijinka, wato kana tsarkaka shi subhanahu wa ta'ala, hina taqum, yayin da kake tashi daga baccinka. In ka tashi daga bacci kai tasbihi, kai addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana idan mutum ya tashi daga bacci, tashi iri biyu ne: farkawa daga bacci baka da niyyar tashi, da kuma tashi gaba ɗaya. Idan ka farka daga bacci baka da niyyar tashi, to kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billah. In kai wannan sai ka roki Allah abin da kake so ka roka, kana kwance akan gadonka cikin mayafinka. Kai wa'annan addu'o'in, annabi ya ce ka roki abin da za ka roka. In ka roka Allah zai ansa. In ka tashi ka yi alwala ka yi sallah, Allah zai karɓi sallarka.
Wannan in baka da niyyar tashi kenan, ka yi wannan addu'ar sai ka juya ka ci gaba da baccinka. In kuma ka tashi gaba ɗaya ne, to kana tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon abin da zai shafe bacci daga idansa sai karanta wannan ayoyi na ƙarshen surat Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, har zuwa ƙarshen sura. Kuma annabi yakan yi addu'a ya tashi yana Allahumma rabb Jibra'ila wa Mika'ila fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkum bayna ibadik fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Sannan kuma in ya kwanta a cikin addu'o'in da zai yi bayan ayatul kursi da qul huwa da falaki da nasi da amana rasulukum, sannan zai yi addu'a har yanzu. Allahumma lakal hamd anta nuru samawati wal ardi wa ma fihin, wa lakal hamd anta qayyimu samawati wal ardi wa ma fihin, wa lakal hamd anta maliku samawati wal ardi wa ma fihin, wa lakal hamd anta al haqq wa wa'duka al haqq wa qawluka al haqq wa liqa'uka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq wan nabiyyuna haqq wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqq wa sa'atu haqq. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك عنبت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. Ko? Akwai inda yake cewa aqdi anni daina wa ghanini min al-faqr. Faliq al-habbi wan nawa ba a can ba ne, a wannan din ne. Wannan addu'o'in duka yaushe ake yi? Tsakanin bacci da tashi. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Kada ka tashi daga bacci kawai kai dai ka miƙe, ka miƙe shikenan sai ka tashi ka sa riga ka tafi. A'a. A cikin baccin nan ya kamata ka gode wa Allah da ya kare ka. Abubuwa da yawa suna tunkaranka. Wani shaidanin da mai ke so ya ci ƙarfinka zai tunkare ka, amma albarkacin addu'a da kai sai Allah ya baka kariya. Wani ƙwaro zai zo zai iya shiga hancinka, ya shiga kunninka, Allah ya kare ka. Shi yasa annabi ya sunnanta mana idan mutum ya tashi daga bacci yayi addu'a, alhamdulillahi alladhi ahyani ko ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur, ko alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bi dhikri. Mutum ya irin wa'annan addu'o'i, ga lada, ga kuma godiya ga Allah, ga samun kariya. Shine Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbih. Hakan nan a cikin dare ka yawaita tasbihi, ma'ana kai sallar dare. Wa idbaran nujum, a lokacin da kuma wato gari ke wayewa, shine idbarun nujum, lokacin da taurari hasken su ke juya baya saboda hasken rana na zuwa, sai taurari ana ganin su cikin dare sai su zama ba a ganin su, wato shine sallar asbahi kenan. To mutum ya kula da ibada a wannan lokacin, musamman sallar asbahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wanda yake yin sallar asbahi a cikin jam'i yana cikin kulawan Allah. Sallar asbahi cikin jam'i ba wai sai lokacin azumi an ci sahur ba, kullun shekara ake nufi. Amma na shekara ai don cin sahur ana tashi sai a ce to albarkacin sahur bari a yi sallan ma. A'a, a tashi sallah don ita sallah ce farilla. Kuma lokaci ne da mutane suke jin daɗin bacci. Ka tashi ka yi alwala, ka je masallaci. Bashiril masha'ina fi dhulami ila al-masajid bin nuri tammi yawm al-qiyamah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayi albishir ga masu tafiya masallatai cikin duhun dare da cikakken hasken tashin kiyama. Kuma takun da kake zuwa masallaci ga kana jin wato shekan wannan iska na safiyar na mai kamshi mai daɗi, nasimus sabah. Kuma bi kulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa. Ka je kai sallar asbahi, ka zauna kana addu'a, ba karaman ni'ima bace. To in kai sallah a cikin jami'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla subha fil jama'a fa huwa fi dhimmatillah. Yana cikin dhimmar Allah, yana cikin alƙawarin Allah, yana cikin kulawan Allah in kai sallar asbahi.
Kamar shekaru 2 ne ko 3 na taɓa baku labarin wani yaron makaranta. Ko? Ba sai na maimaita ba. Yaro ne ƙarami ko? Na ba da misalinsa. Da ya yi imani da sallah a cikin jam'i, Allah zai kare mutum. Ya yi sallah a cikin jam'i. Akan rashin zuwa sallan ne ya ce ba zai je makaranta ba. Amma da ya tashi, baban shi ya tada shi, ya je ya sallah. Yaron nan da ya je makaranta, malami ya ce zai dake su, ba su zo jiya sun yi aiki ba. Yaro yake cewa, malam, ba kai saka dake ni ba don na yi sallah asubahi a cikin jam'i. Malam ya ce gaskiyanka ne, ba zan dake ka ba, ka tafi. To kai ma ka yi imani da yin sallah asubahi cikin jam'i, Allah zai baka kariya. Sai da in lokacin da Allah ya ce kariyar ta isa kuma, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai mala'ikun da suna kare ka daga abin da zai cutar da kai, amma idan lamarin Allah ya zo, su ma sai su ba da hanya don kaddara ta kasance. Wasabihu wa idbaran nujum wan najmi idha hawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى.
To wannan sura da muka karanta, Suratul Tur, ta ba mu saƙonni da yawa. Daga ciki, wato Allah subhanahu ya yi rantsuwa da wato dutsen Tur da kuma wato takarda, ko in ce littafi saukakke. Kuma ya nuna mana girman halittun sama da kuma halittun ƙasa, da kwatanta irin azaba da Allah ya tana da waɗanda suka kafirce, da kuma ni'ima da Allah ya tara da wa'yan aljanna da suka kaɗe ta Allah, da kuma tabbatar da daga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin isar da sako da Allah ya bashi, tare da masu butulcewa sun butulce, har suna kwatanta shi da mawaƙi ko kuma mai bokanci ko kuma mai hauka. Sura ta tabbatar mana da uluhiyya na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mushrikai an nuna wato wautansu inda suke nuna cewa mala'iku ‘ya'ya ne na Allah. Kuma an isar musu da sako mai gamsarwa wadda Allah ya nuna musu cewa matuƙar ba su yi imani ba, to shi kenan fa ƙarshen su ta zo, don za su dauma cikin azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ya bar su a cikin abin da suke, ya kawar da kansa ga barin abin da suke yi. Kuma azzalimai dukkan su al'umma ɗaya ne cikin batan da suke, kamar kace sun yi wasiya ga juna ne akan abin da suke faɗa game da manzannin da Allah ya aiko su zuwa gare su. Kuma Allah ya nuna yana kare manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin saƙon da yake isarwa. Sannan kuma Allah ya umarni da a tsarkaka shi, a yi tasbihi, musamman wasu lokuta na dare da lokuta na yini da kuma na asbanci. Wannan sura, Suratul Najm, sura ce makkiya. An kira ta da annajm saboda Allah ya rantsuwa da wato annajm a farkon sura. Wasu suna cewa aya guda ce wacce ba makkiya ba, ita ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Ayoyinta guda 62 ne, ko kuma wasu suka ce a'a 60 da wato abin nan 60 da wasu suke cewa uku ne. Kalmomin da wannan sura take da su, tana da kalmomi guda 360 daidai a kalmomi, amma a harufa wato kalma sura tana da harufa Waɗanda suke wato 400,000 da wato guda biyar. Wannan sura in aka duba munasabarta da sura da ta wuce akwai alaka mai ƙarfi. Wancan ma an buɗe ta da rantsuwa, wannan ma an buɗe ta da rantsuwa. Wancan an rufe ta da wato sajada, wannan kuma an buɗe ta da wato yi wa Allah sajada, ko kuma an ce fasabihu adbara nujum, annan kuma aka buɗe da annajim. Kaga sau lokacin da taurari suna juya baya kai tasbih, sai annan kuma aka ce wan najmi idha hawa. Allah yana rantsuwa da annajim. Annajim ba malamai da yawa suka ce ba wani tauraro ne ayyananne ba, annajim jinsin tauraro. Allah yana rantsuwa da taurari saboda taurari halittu ne masu girma, manya-manyan halittu. A cikin halittun da Allah ya na tauraro akwai tauraro guda wanda yake girman wato rana sau 1000 kaza. Tauraro ne guda yana da girma na rana sau 1000 kaza. Kuma tauraron da muke ganin nan ba wai su ne tauraron kaɗai ba, akwai wanda idon mu ba sa ganin su. Muna ganin su ƙananan halittu ne, amma nisan da ke tsakaninmu da su shi yasa muke ganin su a ƙanƙanta, amma ba ƙananan halittu ba ne. Da za ka je kusa da su ko za ka tar da su manyan halittu ne. Kamar Bafulatani ne da ya ga jirgi yana cewa wato ba zai ɗauki mutane da yawa ba, amma ya yi mamaki da suka shiga su wajen 300 da wani abu suka shiga ciki za su tafi aikin hajji. Yana mamaki da aka tambaye shi ya ce ina ganin wannan abu ƙarami ne ba zai ɗauki mutane ba, sai gashi nan duk mun shiga ciki. Ko? Allah Maɗaukaki yana rantsuwa da a farkon wannan sura yana cewa bismillahir rahmanir rahim wan najmi idha hawa. Allah yana rantsuwa da tauraro idha hawa, idan ya faɗi. Lokacin da zai zo taurari za su faɗi, shine lokacin da kiyama ta zo. A yanzu taurari suna nan a da suke, ba sa barin wurinsu. Da daddare muna ganin su, da rana ban ma ganin su. Rashin ganin da muke musu na rana saboda hasken ranan ne, amma da babu hasken da za a gansu. Akwai wani lokaci da ranan ma idan aka yi irin wani duhu mai tsananin nan, akwai wanda suke cewa akwai wasu shekaru da aka yi duhu har sun ga taurari da rana. Suna na ayin da suke. Kuma tauraro Allah ya yi hikimansa abu guda biyu ne wanda Qur'ani da sunna suka nuna mana fa'idansu ga mu halittu. Na ɗaya shine Allah ya ce wato sun zama abin jifa ne ga shaidanu. Na biyu kuma wato ado ne ga sama. Na uku kuma bayi suna shiryuwa da shi. Walaqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha, sai ce waja'alnaha rujuman lishayatin. Kaga ado ne kuma abin jifa ne. Allah yana harban aljanu da shi, kuma harbi ne wanda in ya same su ko ya kona su gaba ɗaya ko ya nakasa su. Sannan kuma Allah ya sanya tauraron bayi suna shiriwa da su. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wanda suka san taurari suna gane cewa wannan tauraro a wuri kaza yake, wannan tauraro a wuri kaza yake. Da taurarin ne ake sanin ina ne gabas, ina yamma, ina kudu, ina arewa. Amma yau ba ma tauraron ba, ko da meye ma yanzu mutane musamman yara sun manta ma ina kudu ina gabas. In a ce kudu sai ce ina ne kudu, sai dai ka nuna masa ta hannunka. In ka ci hannunka sai ce wani hannu, hannun da kake cin abinci ta gefen. A Kanuri haka, a Hausa haka, kudu da arewa, gabar da yamma ba a san su ba. To ina za a je? ‘Ya'yan da ku za ku haifa da me za su tashi? Da wani yare za su tashi? Ban kalle shi ba. Allah ce yana rantsuwa da taurari idan suka faɗi. Wasu kuma suka ce taurari ne wasu suna da adadi guda 12 ne waɗanda suke manya-manyan taurari da suke da ayoyi da Allah yake nuna wa bayinsa a ciki. Amma daidai maganganu ne wanda malamai suke faɗa fi mutawwalat tafasir, sai dai tahtaju ila mustanadin min alqawl. Allah yana cewa an sa rantsuwa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam da mushrikai suna tuhumansa da cewa shi batacce ne, shi bai san abin da yake faɗa cikin abin da yake faɗa ba. Allah ce ma dalla sahibukum, wannan sahibinku abokin naku bai bata ba, wa ma gawa bai wuce iyaka ba, bai yi aikin jahilci ba. Ya zauna a cikin ku shekaru 40 sannan aka ce an bashi manzanci. Kafin a bashi manzancin nan kuma a cikin ku sunansa shine as-sadiqul amin, mai gaskiya amintacce.
Mutum tun yana yaro bai yi wauta ba, bai yi hauka ba, bai yi ƙarya ba, har ya kai shekaru 40, yanzu ne zai je ƙarya tana da daɗi. Kuma abin da ya kawo ɗin nan fa kun sani fiye da sanin da kuke wa kan kawunanku, domin labarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su a cikin littafin da ya zo da shi na Alqur'ani yana na cikin littattafan al'ummun da suka wuce. Wasu sun ji labarbaru a cikin al'ummun da suka wuce, shi yasa ma wani lokaci in sun bushi iska suna cewa asatirul awwalin iktatabaha. Me yasa suke wa asatirul awwalin? Don sun ji maganganun al'ummun da suka wuce din, sai ga Annabi yana faɗa don tabbatar da mu'jizarsa, amma duk da haka suna butulcewa. To Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata ba, wa magawa kuma bai wuce iyaka ba. Wa ma yantiqu anil hawa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama yana furici don hawa ba. Bi ma'ana hawa shine son zuciya. Manzo bayya magana don son zuciya. Idan yayi magana sai da umarnin Allah. Shi yasa idan ka duba duk lokacin da za a tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wani abu, to zai ce ba a bashi umarni ba, ko kuma yayi shiru yana jira. Ai ta nana ta tambaya ba zai yi magana ba, yana jiran sako daga Allah, sai Allah ya aiko masa, imma bil wahyi natiq aw bil wahyi samit, ko wahayi mai furuci alqur'ani, ko wahayi samiti na hadisi. Na hadisi ma wahayi ne, don hadisi ba kawai annabi ne yake magana haka ba, sai an gaya masa zai faɗa. Shi yasa wa ma yantiqu anil hawa din ya zo. Duk abin da aka ce hadisi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Shi yasa ake neman mutum kafin ya ce annabi ya ce ya tabbatar. Ba haka kawai ba ne za a zo a kawo maka wani littafi da sunan qala rasulullahi wa ruwiya an rasulillahi wa qila an rasulillahi, kai ta abin nan, kuma labaru masu ban daɗin faɗa, wani don jan hankali. A'a, akwai maganganu ba su da inganci, amma a haka suna da daɗin labari. Masu jin labari na kissoshi suna jin daɗin faɗansa, sai ga ana dangana su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne. Shi yasa malamai Allah ya wato qayyada su, suka yi aiki, suka yi hidima wa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka kare sunna kamar yadda Allah ya kare Qur'ani. Shi yasa malamai na tashri'i suna cewa, wato a wajen babin tadwini suna cewa as-sunnatu kal qur'ani fi tashri'i. Sunna kamar alqur'ani ne wajen shar'antawa. Idan sunna ta zo ta shar'anta abu, ba sai ka nemi dalili na alqur'ani ba, sunna kadai tana zama doka. A shi kenan abin da shi kadai zai zama doka, dole a tabbatar da ingancinsa, ba kawai a debo ta ko ina ba ne. Akwai littattafai na Isra'iliyat wanda ba su inganta ba, shine malaman duniyar musulunci suka tsaya suka yi aiki, irin su Imam Malik, suka tantance, suka bi diddigin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su yi wasa ba, ba su yi bacci ba, ba su yi sakaci ba. Duk inda suka ji hadisi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam sai sun bi diddigi. Ba kawai wani zai bushi iska zai ce na ji annabi ya ce, shi kana ɗauka. A'a, kana zuwa ka ce ka ji annabi ya ce, sai a tambaye ka dawa kuka ji, yaushe ka ji, dawa kuka ji, ai ni da wani muka ji, yaushe, a lokaci kaza, a ina, a gari kaza. Sai a shiga neman wanda kuka ji hadisin da shi, a ji a same shi, wane ya ce, ba za ka gaya maka hadisin ba, wane ya ce kun ji wani hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam akan abu kaza, shine mun zo mu ji hadisin. Sai shi wancan din ya karanta hadisin, ya zo daidai da wannan, sai a ce eh ya daidaita, sai a karɓa. Idan ya ce a wane fa ban san shi ba, sai a kansilin hadisin. Ko kuma ka ji hadisi ana ganin ka ga kanan, sai ka yi wani abu na wauta na shirime, ko ka ce musu zan zo mu yi la'asar da ku, sai in ba ku hadisin, la'asar ya zo baka zo ba, sai magariba ka zo, wallahi aiki ne mun yawa ban samu zuwa ba, to ka saba alkawari, ba za ka karɓi hadisin ka ba. In ka yi ƙarya sau ɗaya ba za ka karɓi hadisin ka ba. Da kana ba da hadisi da ingancinsa, ana karɓa, ana karɓa, sai shekaru suka yi ma nisa, ko shagulgula suka yi ma yawa, ko ka auri wata fitinanniyar mace da ta hana ka haddan hadisin. In ka zo kana wato ikhtilat, in ka ɗauko daga wannan isnadin ka shigo wannan matanin, in an gane haka sai a dakatar da kai. Daga ran da aka ce ka auri wannan fitinanniyar matar zuwa gaba ba za a karɓi hadisin ka ba. Ko daga ran da aka ce an nuna ka alkali, kana binciken hukunce hukunce, ka manta muraji'an hadisin ka, Ka fara rikicewa, sai a ce waliyal qada'a faqtalata. Idan ya zama alkali ya rikice, ko ka tsufa, mutum shekaru suka yi masa nisa, kaga yana ɗan ikhtilat saboda arzalin umur. In an gane cewa kana canza magana, to in kana da 'ya'ya take za su dakatar da kai, ko almajiranka za su dakatar da kai. Don idan aka bari abin da kake faɗa bayan ka rikice ɗin ya shiga duniya, to masu kyau da ka faɗa ma za su samu matsala. Sai a ce ikhtalata mu'akharan, a ƙarshen rayuwarsa ya rikice, saboda haka hadisinsa daga shekara kaza zuwa kaza ba a karɓa. Ko kuma kana wani gari kana ba da hadisi ingantattu, da ka koma wani gari sai hadisanka suka samu matsala, wannan maza a gane. Wannan duk me yasa? Don a kare sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai firici don son zuciya. Shi yasa annabi ya tsawatar akan mutum ya faɗi ƙarya ya dangana masa. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana mun, ya tanadi makomarsa a wuta. Haka kuma wanda ya rawaito hadisi ya san ƙarya ne, man rawa hadisan wa ya'lamu annahu kadhib. In ka san hadisin nan ƙarya ne, ka zo ka rawaito ka ce annabi ya ce, annabi ya ce, kai ma kana daga cikin makaryata, kai ma ɗaya daga cikin su ne. Saboda haka kada ka rawaito sai abin da ka tabbatar annabi ya faɗa. Kada so ko ƙi ya sa ka ka kirkiri hadisin ƙarya ko ka inganta hadisin da bai inganta ba. Inganta hadisi da raunana hadisi ba ra'ayi ba ne, ilimi ne. Wani zai inganta hadisi don buƙatarsa, wani kuma zai kore don buƙatarsa. Kamar in ka bi diddigin wanda suke wad'ul hadith, asbabul wad'i, dalilin da yake sa mutane su kawo hadisin ƙarya, wani don haushi ne. In yana jin haushin wani malami, malamin yayi wani hali, sai ya ce to ai annabi ya faɗa masu hali kaza ɗin nan su kaza ne. Wani kuma yana so ya yi tarwijin kayansa, ya yi noman kankana da yawa, yana so a saya, sai kawo hadisi annabi ya ce kankana yana magani kaza, yana magani kaza, sai a ta saya ana sha. Wani kuma yana ganin mutane sun bi karatun, bar karatun Qur'ani, sun je suna ta karanta littattafan fiqh, sai ya ce to bari ya hikiman dawo da mutane karatun Qur'ani, sai ya kawo kamar yadda wanda ya yi wadu'in fada'il suwaril Qur'an, kowane ƙwace sura cikin surorin Qur'ani ya yi masa hadisi na ƙarya daga annabi, daga annabi, daga annabi. Malamai suka bincika suka ce to su waye ne almajirai da kuka yi karatu daga wajen malamanka? Ai mutum ba shi kadai ba ne zai yi karatu a zamani guda, ai mu da su wane wane. Aka bincika gaba ɗaya almajiran da suka yi karatu ba hadisi ko ɗaya irin nashi ɗin a wajensu. Sai da aka gama bincike aka zo wajen shi, in ja kun ba su bai na ba in fata bayyano ba, aka ce to mun bincika hadisan da ka faɗa babu a wajen waɗanda kuka yi karatu, me yasa kai? Ya ce eh, na ga mutane sun bar karatun Qur'ani ne sun je suna karatun fikihu, saboda haka na ja hankalinsu ne su dawo karatun Qur'ani. Kaga ƙarya yi. Wani zai yi ƙarya don ya samu kusaci wajen shugaba, wajen gwamna ko wajen minista ko wajen sarki ko wajen waye fada. Akwai wanda ya ga sarki yana wasa da tattabaro, yana son tattabaro, za a buɗe masa su su zo, yana zuba musu abinci kullum da yamma. Malamin da ya shigo sai ya wazan hadisi, haddasa ne daga wane, daga wane, daga wane, annabi ya ce babu wasa sai kaza, sai kaza, sai da tsuntsaye. Sai sarkin ya ce amma ka san cewa na san ƙarya kake ko? To haka mutane suna wada'i. Saboda haka malamai sun yi mana aiki, kamar yadda malam Shafa Baji rahimahullah ke faɗi, ya ce wato mu na yanzu kamar mutum ne ya je ya kashe zaki a jeji, ya ja ya kawo ya aje, aka ce ka taba zakin ka samu ladan kashewa, mushen zaki ka taba maka kasa. Yau gashi malamai sun yi mana aikin ilimin hadisi, sun ciro mana sahihi min ad-da'if, ga littattafai da sahihi ne zalla, ga littattafai kuma da'ifi ne zalla, ga littattafai na maudu'i ne zalla, don a sauƙaƙa maka. Amma ina masu karatu? Ina masu karatun hadisi? Ka zauna ka karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka yi aiki da shi. Wannan shine fa son annabi din, shine fa bin annabi din.
Ba kawai ka zauna kana son annabi kai abin da ranka yake so ba, ba ka bin sunnarsa a wajen cin abinci, a wajen shan abin sha, a wajen tufafi, a wajen zamantakewa da makocinka da abokananka, a majalisi wajen hira. Duk ya zamanto ba koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan ba ne. Son annabi ba abun baki ba ne. Son annabi ba abu ne wanda za a yi a shekara sau ɗaya. A'a, son annabi a dukkan rayuwa ne. In kana son annabi, kana ɗauka buta za ka shiga bayan gida, sai son annabinka ya bayyana. Inda gaske kake. Dole za ka yi addu'ar shiga bayan gida. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mun ga kana son annabi kenan. Ka shiga mota za ka yi tafiya, in kana son annabi, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu, Allahumma anta as-sahibu fi as-safar wal khalifatu fil ahl. Kai addu'ar tafiya. In kana son annabi, ango ka shiga ɗakin amarya, to akwai sunnan annabi. Ba sunnan da ka sani ba, akwai wata sunna. Ko za ka yi addu'a. Da me za ka fara addu'a? Ba an gwaye ne a kusa? Da me za ka fara addu'a? A ga ango na kusa, amma kai din ba ka tsufa ai yanzu. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. A yaushe za ka yi addu'ar? Za ka ɗaura hannunka a kanta, ka shafa zuwa ƙeyanta, ka kama gashin in Allah ya sa tana da gashi. In a cuci maza ne sai ya bi hannunka. To a cuci wawa ne ba a cuci maza ba. In kai masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, in ka ga guguwar iska tana tashi, akwai addu'ar da za ka yi. In kai masoyin annabi ne, idan ana ruwan sama, ruwan yayi yawa, akwai addu'ar da za ka yi. In kai masoyin annabi ne, in ka yi sabuwar riga za ka sa, akwai addu'ar da za ka yi. In kai ka ga mai sabuwar rigar, kai ma akwai addu'ar da za ka yi masa. Kaga kenan son annabi rayuwar ne gaba ɗaya son annabi. To mun yi wannan ɗin, sannan muka je muka kawo wasu mutane daban wanda Allah bai ce mana komai akan su ba, annabi bai ma san su ba, bai ma gan su ba, bai ma mu labarin su ba, kuma a ce mana ba za a yi addinin ba sai da su. Waye su? Mu annabi ya ishe mu. Sunna sama ba mu gama sani ba, ba mu gama aiki ba, ba mu sauke haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yana a riƙe sauran. In mun gama da na annabi, in muna raye a duniya, sai mu duba waɗanda kuke faɗan su ɗin sun bi annabin ne. In sun bi annabi, sai su samu daraja don bin annabin da suka yi. Wannan shine wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya furici don son zuciya. A Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma ya kasance yana rubuta duk abin da annabi yake faɗa don yayi saurin hadda. Sai aka ce masa, kai fa kana rubuta maganan da annabi yake faɗa kowanne. Annabi fa wani lokaci yana magana a fusace. Sai ya dakatar da rubutu, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullah, na kasance ina rubuta duk abin da kake faɗa, amma fa gashi aka ce mun kana furici wani lokaci a fusace, mai yiwuwa zaka faɗi abin da ba haka ba. Annabi ya ce, iktub anni fa wallazi nafsi biyadihi la yakhruju minni illa sidqa. Ka rubuta duk abin da nake faɗa, wallahi ba abin da zai fita gare ni sai gaskiya. Wa ma yantiqu anil hawa, bai furici don son zuciya. Duk fishinsa gaskiya yake faɗa, duk faraharsa gaskiya yake faɗa, duk jin daɗinsa gaskiya yake faɗa, duk ɓacin ransa gaskiya yake faɗa. Alaihi salatu wassalam. Annabi saboda tausayi ga al'umma da kuma shi ɗan adam ne, akwai lokacin da ma yayi addu'a, ya ce, ya Allah, Duk wanda na yi masa addu'a ta bala'i, Allah ka sa ya zamanto kafara ne gare shi. Ko da wani ya yi masa wani abu, annabi ya yi masa addu'an da ba mai daɗi ba, annabi ya riga ya yi addu'a, Allah ya mayar da addu'an nan alkhairi ne ga wannan bawa. Kaga yadda yake kiyaye abin da yake faɗa, alaihi salatu wassalam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba komai ba ne in huwa, damirin nan yana kuma gawa. In huwa illa wahyun yuha, in huwa ay in huwa ma hadha alquran illa wahyun yuha ilayhi. Qur'ani bai kasance ba face wahayi ne aka yi masa. Annabi bai magana sai an yi masa wahayi. Saboda haka mu riƙe sunnarsa, mu yi aiki da ita gwargwadon ƙarfinmu. Ya ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku, ku aikata gwargwadon iyawa. Bin sunnar annabi yana buƙatar haƙuri, amma kuma ku ne da nasara. Za ku ga hayaniya iri-iri, abin tashi hankali iri-iri. Ku dubi irin rayuwar da ake ciki a yau. Za ka ga masu bin sunna ba su da matsala. A ce an kawo wani abu, in ka yi kaza za ka ci dubu kaza. Go? A'a, Swiss gold ne, a'a, Galaxy ne, a'a, me ne, ababai da kuke faɗa wanda mutane suke su ci kuɗi. Wannan caca ne shi Bet Niger, caca ne shi kai tsaye. A waɗanda ana ganin kamar wata dibara ce ta samun kuɗi, wai in ka sa kuɗi kaza za a baka kuɗi kaza. Irin waɗannan da ake yi, wanda yake bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin taitayinsa. Duk abin da za a yi irin wannan zai nemi sanin to ina ingancin abin a addinance kafin ya yi. To kafin ya ankara, ashe yan 419 ne sun zo sun yi damfaran su ma sun tafi. Sau da yawa muna wa mutane gargaɗi su kiya irin wannan abin. Za a kawo wani abu da sunan fitinu, bala'o'i, musibu, sai ga mai bin sunna ba da matsala. Lokacin da ake maganar wanka da ruwan gishiri, kaga masu bin sunna ba su da matsala. Tuntuni annabi ya nuna mana addu'o'in da za mu yi, amma mutane da ba su san ina sunna take ba, wa suka dinga yi wa mutane, wani ya sha, wani ya yi wanka, wani kafin alfijir fa waye, wani gudawa, wani hawan jini. Saboda haka mai bin sunna wallahi barazana ba za ta yi masa tasiri ba. Kuma duk abin da ake a wannan za ka yi kuɗi, ya yi imanin cewa in Allah ya zai samu, zai samu. A za a kashe ku, za a yi muku kaza, ku bar gari ku yi ina. In Allah ya ce da shan ruwanka a gari za ka tafi, amma gudunka daga gari zuwa gari ba zai kare ka daga mutuwa ba. Saboda haka bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce rayuwar. Wa ma atakum ar-rasulu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai furici ga son zuciya. In huwa ay ma alladhi yantiqu bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani wa ghayrihi illa wahyun yuha. Abin da annabi yake furuta wahayi ne daga Allah, bi wasitati Jibril, tsakaninsa da wato Allah akwai malaika Jibril alaihi salam. Allamahu shadidul quwa, allamahu ya sanar da shi manzo sallallahu alaihi wasallam, shadidul quwa mai tsananin ƙarfi shine Jibril alaihi salam. Do mirratin fastawa, ma'abotan kyakkyawan magannai, wato ganinsa yana da burge ka Jibril alaihi salam. Do mirra yana cikin tsafta, yana cikin kariya, yana cikin kyawu. Fastawa ya daidaita. Daidaituwa wani iri? Daidaituwa a sama. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga Jibrilu a siffansa to a sama yake ganinsa, in a ƙasa ne zai zo masa a siffarsa ta mutum. A yawanci yana zuwa da siffar sahabi da iyatul qalbi ko yana zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan siffar. Wani lokaci kuma zai zo musu da siffar wani mutumin da ba a san shi ba, kamar hadisin Umar ko istala alaina rajulun shadid bayad ath-thiyab shadid sawad ash-sha'r la yura alayhi athar as-safar wa la ya'rifuhu minna ahad. Amma a ƙarshe ya ce fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addini. Kaga la ya'rifu minna ahad, Ba wanda ya sani. Wani lokacin zai zo da sunan bako mai tambaya. Hadisin sahabin nan da ya zo yana so yi magana da annabi, da ya zo ya ga annabi da mutum sai ya ce kar in yanke musu, ya koma ya zauna. Can sai da annabi ya gama ya dawo, sai ya zo ya ce Rasulullah, ai tun da na zo na ganka da wani ne kuna magana, sai na koma gefe na. Ya ce annabi, awa ra'aita, ka gan shi? Ya ce na'am ra'aitu. Ya ce fa innahu Jibril. Jibril ai da ka zo kai mar sallama da zai ansa. To ka gani yana zuwa da wannan, amma a sama yana nan a siffarsa, lahu 600 janaha, yana da fuka-fuki 600. Farkon ganin da annabi wa Jibril shine lokacin da yake wato wannan kogon gara Hira ko, lokacin da annabi ya fito daga ciki bayan Jibrilu ya nuna masa shi manzon Allah ne, ya saukar masa da Iqra ayoyi guda biyar ɗin nan. Manzo yana tsorace da ya fita sai ya ji kira, ya Muhammad, sai daga kanshi sama sai ga Jibrilu kad saddal ufuqa, ya rufe duk sama. Jibrilu kawai ya gani duk inda ya kalla Jibril ne. Sai ya ce anta Rasulullah wa ana Jibril, kai manzon Allah ne, ni kuma ni ne Jibril. To wannan kuma ya ƙara bashi tsoro, sai zai ci ga abin da ya gani. Wannan shine ganinsa na farko. Ganinsa na biyu kuma shine wanda za mu ji. Wa huwa shi bil ufuqil a'la, yana daga cikin sashi na nesa madaukakiya, ufuqil a'la, sama madaukakiya. Thumma dana fatadalla, sai ya kusanto. Dana Jibrilu ya zo kusa, fatadalla ya sake kusanta, ya sake daga nesa ne ya zo kusa, a kusa ɗin kuma ya zo ya sake. Fakana sai ya kasance musafan tsakanin Jibrilu da Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaba qausaini aw adna, kamar qausaini ne aw adna, ko kamar kamu biyu ne ko makasa da haka. Qaba qaus, qausaini guda biyu ne. Qaba qaus shine idan mutum yana da sandan kibiya baka, dogon sandan nan, in ya zo ba inda yake kwana ɗin nan ko nan yayi kwana, to tsakaninsa kamar wannan kwanan ɗaya da wannan kwanan biyu ba tsawon ba ne, kaga kwanan baya da nisa, da wannan kwana ɗaya da kwana na biyu kamar tsakanin nan ne tsakanin Jibrilu da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda Jibrilu ya zo kusa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ai ya zo kusa da shi fiye da haka. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fahizaihi. Ai wannan yafi kusa ko, tunda har ya taba jikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Au adna, ko ma fiye da haka wajen kusanci. Fa auha ila abdihi ma auha, Jibrilu ya isar ila abdihi zuwa ga bawan Allah ma auha, abin da wato fa auha Allahu ila Jibrila ma auha Jibrilu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wahayi zuwa ga Jibril abin da Jibrilu din yayi wahayinsa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin lamura masu ban mamaki da kuma umarni na ayi kaza da abar kaza. Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a, ma kadhaba al-fuad, zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam bata yi ƙarya ba, ma ra'a ga cikin abin da ta gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa bata yi ƙarya ba. Ganin da yawa Jibrilun nan tabbas shi ne ya gani, ba kamar wani zai rikice ne ya ga wani abu ba zai ga abun a hakikaninsa ba, ba haka ba ne, ya gan shi a hakikaninsa kuma shi din. Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Shin yanzu za ku yi musu ne da shi akan abin da ya gani? Wannan istifham ne na taubih da taqri'. Ta yaya za ku yi musu da shi baicin ya gan shi? In ku ba ku gani ba, rashin ganin ku ba shine zaman babu abu ba, kuma ku ba za ku iya gani ba don ku ba annabawa ba ne. Shi annabi ma don mu'jizan da Allah ya bashi ne ya iya ganin Jibrilu, amma mutum wanda ba manzo ba ba zai iya ganin Jibrilu ba sai a siffan mutum. In Jibrilu ya ɗauki siffan mutum zai gan shi, kamar aljanu. Mutum in ya ga aljani a siffarsa na aljani, ai ba zai zauna lafiya ba, zai rikice. Amma in aljani ya zama mutum, za ku iya zama da shi, ku gaisa, ku ci abinci, ku zauna a mota, zai faru. Afatumarunahu ala ma yara, in za ku yi musu da shi ne sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya gani ya ba da labari. Na'am.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ra'ahu, lalle da haƙiƙa ya gan shi. Wala ɗin nan lam ɗin nan na rantsuwa ne na ƙarfafa magana. Wa izzati wa jalali, laqad ra'a Muhammadun Jibril alaihi salam. Lalle manzo Allah ya ga Jibril alaihi salam fi suratihi allati khuliqa alaiha, a surar da Allah ya halicce shi da ita. Hala kauni Jibril nazilan minas sama, a halin da Jibril yana saukowa daga sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi nazlatan ukhra, wani gani, wani zango na biyu cikin ganin. Marratan fil ardi, marratan fis sama. Na kasan shine lokacin da muka ce ya fita daga wannan kogon Hira, ya ce shi kai ni ne Jibrilu, kai ne manzon Allah. To sannan kuma gani na biyun shine lokacin da suka je sama, lokacin da Jibrilu ya tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj. Bayan sun je sama ta bakwai, ƙarshe suka je wajen Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha wato wajen itaciya na ƙarshe, su mala'iku nan suke tsaya ba sa wucewa. Da suka je sai Jibril ya ce da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, kai gaba. Annabi na'am, Sidratul Muntaha, na'am, magariya ta ƙarshe, daga nan babu wani wuri da za a wuce, amma annabi ya wuce magariyar tikewa ko. To shikenan a nan sai Jibrilu alaihi salam yana tsaye, da manzo sallallahu alaihi wasallam ya waiga sai ya gan shi a siffarsa da ya taba ganinsa a duniya a ƙasa, da wannan fuka-fukansa guda 600. Shine Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, a ina? Inda Sidratul Muntaha, a wajen wannan sidra ga magariya na almuntaha na makura ɗin nan, a nan ya gan shi. Wannan sidra kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya katunta itace ne wato na magariya, ƴaƴan magariyan kamar randa ne, tulu haka girmansa, ganyen kamar kunnen giwa, ganyen magariyan kamar kunnen giwa. Wannan ba magariya mai kaya na ƙasan nan ba wanda kuke ci, ba shi ba ne, wancan na ikon Allah ne, na buwaya ne. To Jibrilu ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ga Jibrilu alaihi salam a wajen wannan sidra na al-muntaha. Indaha jannatul ma'wa, a can ne fa wurin Sidratul muntaha ɗin nan fa jannatul ma'wa, aljanna ta makoma. Don can wajen ƙarƙashin al'arshi ne, aljanna kuma yana ƙarƙashin al'arsh. To a can ne fa ya je ga Jibrilu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibrilu alaihi salam, indaha jannatul ma'wa. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, lokacin da wato ikon abin Allah, buwayar Allah, abin da Allah ya so ya rufe wannan magariyan, abin da ya rufe shi na ikonsa da ɗaukakansa, shine idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Na'am. Ma zaga al-basar wa ma tagha, idan manzo sallallahu alaihi wasallam wato bai kauce ba, wa ma tagha kuma bai wuce iyaka ba. Ma mala basaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adna mailin amma ra'ahu fi dhalika al-maqam. Abin da ya gani a wannan lokacin bai karkata ba komin kankantan karkata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani matuƙar gani, abin da ya faɗa kuma shi ya gani, babu canji. Wa ma tagha ay ma jawaza ma umira bi ru'yati, kuma idansa bai karkata ya wuce abin da ba a ce ya gani ba. Don a can akwai abubuwa da yawa, amma abin da Allah ya ce ya gani shi ya gani, bai ce bari in kalli labari ba. Wani an ce ka kalli wani abu sai nemi ya ga, shi yasa Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni ko wani irin an ce kar ka gani sai ya dan faka hakan nan ya sata sai ya wani kuma sai ya nuna kamar baya gani, amma hankalinsa din yana ganin motsin abu. To ba haka ba ne, abin da aka ce ya gani nan ya gani, bai wuce ba. Ma zagha al-basaru wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Lalle manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiya ta Mi'raj ya gani daga cikin ayoyin Allah ajaib na qudratillahi subhanahu wa ta'ala da malakutus samawat, ma ra'a abin da Allah maɗaukaki ya so ya gani, wato cikin ayoyi min ayati rabbihil kubra, a cikin ayoyi masu girma wanda suke nuna buwayar Allah da ɗaukakarsa.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
اللهم اهدنا بالقرآن واجعله حجة لنا يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين يا رب العالمين. اللهم ألف كلمة الأمة على الحق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا شر الحاسدين والماكرين وشر شياطين الجن والإنس يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأنزل الأمن والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.